الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan yammaci na 13 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam ta 1444, wadda ta yi daidai da ranar 4 ga watan 4 shekara ta 2023 ta miladiya. Za mu yi majalisi na 13 a cikin majalis ɗinmu na tafsirin Alkur'ani da muke yi a wannan masallaci na Alfurqan a cikin watan Ramadan a wannan gari namu na Kano. Allah ya ƙara ma wannan gari tsari da kariya da albarka da sauran garuruwan musulmi baki ɗaya. Yau insha Allahu za mu tashi aya ta 12, 15, wa in jahadaka. Kafin nan ga tambayoyi. Wannan tambayar farko ɗin nan akwai bata bayyana sosai ba, amma dai zan karanta ta. Wanda ta ce, assalamu alaikum malam, tambaya ta ita ce ina jinin haila sai ya ɗauke da magariba, sai ya ɗauke da magariba. A ranar kuma mijina ya tara da ni, bayan kammalawa sai jinin ya dawo. Don Allah malam, menene hukuncinmu? Ni ban fahimta ba, da rana ne mijin na ce tara da ita da magaribar bayan an sha ruwa, sannan kuma sai jinin ya dawo. Eh to, idan jinin ya dawo, idan ya zo da sifar jini ne, in ya zo da sifar jini ne, na farko dai tukuna ɗaukewar jinin da jinin ya ɗauke, ta ga farin ruwa, kuma bisa al'ada tana ganin farin ruwa. Idan ta ga farin ruwa wannan tsarki ne. To idan abin da ya dawo mata idan fatsi-fatsi ne ko ruwan ƙasa-ƙasa, to wannan babu komai, tsarki wannan ba zai tasiri akan tsarkinta ba. Amma idan abin da ya dawo mata jini ne, to wannan ya za ta haɗa shi tare da jinin da ya gabata, cewa alama ce ta cewa al'adar ta taso ma jirkicewa, ta so ma canzawa. Saboda haka za ta ɗauke shi a matsayin a cewar wani jini ɗin ne. Dangane da saduwar da mijinta ya yi, idan ya sadu da ita bayan ta yi wanka, to ya sadu da ita a cikin tsarki. Dawowar jinin da ya yi bai nuna kan cewa ya sadu da ita a cikin haila ba, tunda sai bayan ya sadu da ita sannan jinin ya dawo. Don haka babu wani abu a cikin abin da suka aikata na saɓon Allah, wallahu ta'ala a'lam. Wannan dai shine abin da ya bayyana a gare ni na fahimtar tambayar. In kuma ba haka ba ne, tana sauraro sai ta turo da gyara akan tambayar. To sai kuma wannan shi kuma ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullah malam, barka da wannan lokaci, ina maka fatan alkhairi, amin. Uhibbuka fillah, ahabbaka alladhi ahbabtani li ajalihi. Malam, dan Allah ayi jan hankali akan masu saka videos ɗinku a TikTok. Suna saka videos ɗinku na wa'azi, sai su saka background kiɗa a cikin video ɗin, wanda kiɗan nan waƙoƙi ne na arna, wasu ma promoting a ilimin menene promoting suke yi, kamar waƙar Miro on the Wall. Gashi jiya kayi magana akan lahul hadith, dan Allah malam a yi jan hankali a kai. To gaskiya waɗanda suke sanya a clip na malamai kuma su sanya background na music, wannan cin amanar ilimi ne. Wannan cin amanar ilimi ne, kuma su ji tsoron Allah. Allah ta'ala ya ce wala talbisul haqqa bil batil, kada ku cuɗanya ƙarya tare da gaskiya. Wa'azi gaskiya ce, wannan waƙa kuma ƙarya ce, kuma Allah ya hana cuɗanya gaskiya da ƙarya. Don saboda wanda yake so ya ji wa'azin, ka tilasta shi sai ya ji waƙa, ka tilasta masa sai ya ji saɓan Allah. To wanda yake kuma wannan shiga cikin haƙƙinsa ne. Sannan kuma ba wai abin da malamin yake faɗa za a duba ba, yana abin da yake ta'abiri a kai, watakila yana fassara aya ne ko yana fassara hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu ku kun ga masu irin wannan sun ga ya dace maganar Allah da maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zamanto an haɗa ta, an cakuɗa ta tare da wato waƙoƙi irin na arna, waƙoƙi irin na waɗanda suke wato 'yan kanzagin shaiɗan. Ya dace a sa su wannan ko kaɗan ba ganin girman Allah ba ne. Duk wanda ya ga girman, duk wanda wato ya girmama alamomin addinin Allah.
To wannan hakika yana daga cikin tsoron Allah, a tsoron Allah da ke cikin zukata. Wannan lallai waɗanda suke wannan, tunda ba wannan ba wai abu ne wanda yake ta tilas ba, kai ne zaka sa wannan, kana da zaɓin kai. Yaɗa wa'azi alhamdulillahi hanya ce ta umarni da kyakkyawa da hani ga mummuna da kuma kira zuwa ga Allah jalla wa'ala. To amma kar ka je garin neman lada kuma ka je ka janyo ma kanka a saɓan Allah, saboda nau'i ne na yin izgili da ayoyin Allah da hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka a kula. Sannan wanda ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, Allah ya ƙara wa malam lafiya da nisan kwana, amin. Dakta, ya matsayin wanda ya yi kaki ya haɗiye kakin nasa, ya azuminsa yake? A sha ruwa lafiya. To waye zai yi kaki in banda ƙazanta, kaki ya fito baki sannan ya haɗiye shi? Idan mutum ya yi da gangan, to wannan sai ya rama azuminsa, sai ya rama azuminsa, amma babu kafara. Amma idan ya yi ne bisa ya yi galaba a kansa, ya fito kafin ya tofar sai ya koma, ko bai gama shigowa bakin ba amma ya fito daidai irin farkon makogaro sai ya koma, a kafin ya yi ƙoƙarin fitar da shi har ya koma, to wannan babu laifi a kansa, saboda Allah baya ɗora ma rai abinda ba zai iya ba. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Domin in dai mutum yana mubalaga kan ya tsare azuminsa, ya tsare wani abu ya shiga cikin jaufinsa, cikin cikinsa, to wannan abin da ake nema shine dama wannan ibadar. Abin da kuma ya gagare shi, to Allah Maɗaukakin sarki mai gafara ne, mai jin kai. Wallahu ta'ala a'lam. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا واتبع سبيل من أناب إلي ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون.
Allah ta'ala ya ce wa in jahadaka, idan su iyayenka suka wato matsa maka, suka tsananta maka, ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilm, akan kayi tarayya da ni da abin da baka da ilimi a kansa, cewa ya cancanci a daidaita shi da Allah, wato fala tuti'huma, to kada ka bi su, wato kada ka bi su a cikin wannan. Wa sahibhuma fi dunya ma'rufa, kuma wato kayi mu'amala da su, kai mu'ashara da su, wato ka zauna da su a cikin rayuwar duniya ma'rufa, wato ta hanya wadda take shari'a ta yarda da ita, ta amince da ita, na wato girmamawa da mutuntawa da isa matuƙa wajen nagarta da kuma sadar da zumuncinsu. Wattabi' sabila man anaba ilai, kuma ka bi hanyar wanda ya komo zuwa gare ni, wato a wajen addini kar ka bi su a addininsu, ka bi hanyar wanda ya koma ya zuwa gare ni da tauhidi da ikhlasin da'a.
Za su musulunta.
Na'am. To, za ka musulunta? You speak, kana jin Hausa? But you speak English? Okay. Okay, su biyu ne tare kuke? You are together? She's your wife. Okay, come, both of you, come here.
Kada ki ba shi speaker wani.
Ah, to, ne ai you are hearing ba sai mutane su ji ba. Ku ce ashhadu. Repeat after me. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu.
Allah.
Can you repeat in English? I bear witness that there is no God worthy of worship except Allah.
I bear witness that there is no God worthy of worship Except Allah.
I bear witness that Muhammad is the servant and messenger of Allah.
I bear witness that Muhammad is the servant and messenger
The name Muhammad. What's your full name? Michael. So you are now Muhammad. And your wife, what is her name? Hafsa. Amin. Amin. Allah ya ce wa sahibhuma fi dunya ma'rufa, wato kai mu'ashara da su, kai zamantakewa da su a rayuwar duniya ma'rufa, wato da hanya wadda take a bar yarda sananna a cikin shari'a. Wattabi' sabila man anaba ilai, ka bi hanyar wanda ya dawo zuwa gare ni. Thumma ilayya marji'ukum, sannan ya zuwa gare ni makomakku take, wato da ku gabaki ɗayanku gare ni makomakku take, da kai da iyayen naka. Shi yasa ya zo da jam'i. Fa unabbi'ukum bima kuntum ta'malun, sai in ba ku labari da abin da kuka kasance kuna aikatawa akan yadda kuka aikata shi. Saboda haka in dai har za a ba ku labari, ma'ana sannan kuma ne muku sakayya, domin shine fa'idar a ba da labarin. Wato bayan Allah Maɗaukakin sarki ya yi umarni da kyautata ma iyaye saboda girman haƙƙinsu, to kuma sai ya ja layi. Akwai inda wato biyayya a gare su wadda tana daga cikin jinsin kyautatawa babu ita, shine ba za a bi su ba a cikin bauta ma wani Allah ko yin da'a ga wani Allah, da'ar da za ta kai ya zuwa ga saba addinin, ya saba umarnin Allah. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq, babu da'a ga makhluqi a cikin sabawar wato wanda yake mahalicci jalla wa ala, akan a cikin saba ma Allah ta'ala wanda yake shine al-khaliq mahalicci. Wannan ayoyi guda biyu akwai maganganu masu yawa na malaman tafsiri a kansu wanda ya shafi shi yin nagarta ga iyaye, amma za mu takaita akan abubuwa guda uku ko huɗu. Na farko tukuna, sababin saukar wannan aya. Hadisi ya zo a cikin Sahih Muslim, hadisin Sa'ad ibn Malik, Sa'ad ibn Abi Waqqas kenan, Abu Ishaq, cewa ya kasance mahaifiyarsa, kowa ya san shi akan yawan akan kyautata mata. Sai ta zo ta same shi bayan musuluntarsa. Sa'ad yana saurayi lokacin da ya musulunta, ba magidanci ba ne, yana daga cikin samarin sahabbai da suka musulunta albarkar da'awar Sayyidina Abubakar. Sayyidina Abubakar shi ya kira su cikin musulunci. To Sa'ad, uwarsa sai ta zo ta ce masa, ba ka ce kai addinin da kake bi an yi wasiya ga kyautata ma iyaye ba? To ni kuma ba zan yi magana da kowa ba, ba zan ci ba, ba zan sha ba, sai ka bar addininka. Idan har na mutu za a yi ta aibata ka a can ka zamanto sanadiyar mutuwar wanda ya zamanto sanadiyar mutuwar mahaifiyarsa. Saboda haka ta ɗauki kwana 3 ba ta ci ba ta sha, har ta nemi wato a har ta nemi a tsanani ya yi mata yawa, tana nema ta halaka. Saboda haka sai ɗanta Umara, ɗan uwan Sa'ad ɗin, sai zo ya ce mata, kin ga ki ci abinci ki ƙyale shi. Shikenan sai ta ci abinci kuma ta kama zagin shi Sa'ad, wato tana tsine masa. Sai Allah ya saukar da wannan aya wanda ya nuna kan cewar wato babu da'a a gare su, kuma wanda ya nuna cewar idan akan bin Allah iyaye wato sun saki harshen su da zagi ko tsinuwa akan mutum, wannan ba za ta ci shi ba. To wannan hukunci ɗaya kenan, cewa wannan shine sababin saukar wannan aya. Na biyu, birrul walidain, kyautata ma iyaye wanda Allah ya wasiya da shi, bayan wasiya da gode ma Allah, bayan wasiya da wato yin a tsaye da tauhidi da rashin shirka, yana daga cikin manyan ayyuka masu girma waɗanda suke ya zo a sahu na biyu bayan aikin da ya fi komai daga cikin ayyukan gaɓoɓi shine aikin sallah. Hadithin Abdullahi bin Mas'ud, manzan ya ce ya tambayi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ayyul amali afdal? Sai ce as-salatu li waqtiha, sallah akan lokacinta. Qala thumma ay, ya ce sannan wacce? Yace birrul walidain, kyautata ma iyaye. Yace thumma ay, sannan wanne? Yace aljihadu fi sabilillah, jihadi a tafarkin Allah. Yace walau istazattuhu lazadani, da na nemi ya ƙara mun da ya ƙara mun. To kun ga muhimmancin nagarta ga iyaye.
To sannan kuma za ku lura a cikin nan Allah Maɗaukakin sarki ya keɓance uwa da ambato, ya ce hamalatu ummuhu wahanan ala wahanin, sannan ya ce wa fisaluhu fi amai, uwarsa ta ɗauke shi a cikin rauni bayan rauni, sannan yayansa bayan wata 2 ne. Wajen yaye, saboda a yaye abu ne wanda da uwa da uba suke suna musharaka, suna tarayya, amma uwa ita ce kaɗai take goyon ciki, sai ya nuna kan cewa tana da matsayi na daban. To kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana wannan kamar yadda ya zo a cikin hadisin Zaid ibn Khalid al-Juhani a cikin sahihain, cewa an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, man ahaqqun nasi bi husni sahabati, wane ne a cikin mutane ya fi cancantar in kyautata mu'amalar zamantakewa ta tare da shi? Sai ya ce ummuka, ya ce thumma man, ya ce thumma ummuka, sannan mahaifiyarka, ya ce thumma man, ya ce thumma ummuka, sai a na hudun ne sai ya ce thumma abuk, sannan mahaifinka. Wanda ya nuna cewa uwa tana da haƙƙi uku na ɗa'a kafin haƙƙin mahaifi. To kuma wannan ma'ana ta nuna, wannan shine maganar jumhurin malamai, cewa haƙƙin uwa wajen kyautatawa yana gaba da haƙƙin mahaifi saboda wahalar da ta sha. Kun ga kamar a wannan akwai abubuwa wanda yake ita ce kaɗai ta ɗaukan ciki da goyon ciki da haihuwa, kun ga abubuwa guda uku. Sannan kuma wajen reno sai suka yi musharaka, wajen reno da tarbiyya suka yi musharaka da uba, kaga sai ya zamanto tana da uku ita kaɗai, sannan ta yi tarayya da shi a na hudun. To shi yasa sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bata haƙƙi uku kafin shi kuma aka bashi haƙƙi ɗaya. To wannan abin da ake nufi ba wai cewa ake ka saba ma mahaifi ba dan ka bi uwa, a'a, wajen kyautatawa sai ka yi mata fiye da abu, wato sai ka kaddamar da nata haƙƙin yayin muzahama, yayin da suka haɗe, kuma ya zamanto ba za ka iya yin jam'i ba, tunda aljam'u aula min at-tarjih. Idan haƙƙinta da idan haƙƙin mahaifiya da haƙƙin mahaifi suka zo tare, to matakin farko da zaka duba shine ka ga yadda zaka yi su duk gaba ɗaya, baka saba ma kowanne ba. Shi yasa waɗansu ba su fahimci maganar Imamu Malik ba da aka tambaye shi, ya ce wani ya tambaye shi ya ce mahaifiyata ta umarce ni da na yi wani abu, mahaifina kuma ya ce kada ka yi. Sai Imam Malik ya ce ati abaka wala ati ummaka wala ta'si abak, ka bi mahaifiyarka kuma kar ka saba ma mahaifinka. To waɗansu sai suka fahimci cewa wannan ya nuna a wajen Imam Malik haƙƙin uwa da haƙƙin uba duk ɗaya ne, babu fifiko a haƙƙin uwa bisa haƙƙin uba. Ibn Hajar yake cewa wannan ku ba zahiri ba ne a maganar Malik. To tunda ba maganar malamin mazhabarsa ba ne, sai ya ce kada a ce ya fassara maganar Malikiya da nasa ra'ayin, sai ya shiru bai faɗa ba. Amma kuma ai a bayyane yake. Imam Malik yana nuna kan cewa aljam'u aula min at-tarjih, kai jam'i ta yanda zai zamanto kai biyayya ga mahaifiyarka kuma baka saba ma mahaifin ba. To kuma wannan ijtihadin da zaka yi gwargwadon ladan da zaka samu. Amma in har ya kama ba za ka iya jam'i ba, to sai ka yi tarjihi. To in ka tashi tarjihi shine sai ka fara da haƙƙin uwa kafin haƙƙin uba, shine in ba za ka yi jam'i ba. Wato kamar yadda ka'idar malaman hadisi take, idan aka samu cin karo tsakanin hadisai guda biyu, to na farko sai ka yi jam'i. Idan jam'i ba zai yi ba, to sai ka duba ka gani a wanne ne, sai ka duba ka gani in ka san tarihi ka kaddamar da nasikh akan mansukh. In baka san tarihi ba kuma sai ka duba wanne ne yafi rinjaye, wanne ne yafi ƙarfi, sai ka kaddamar da wanda yafi ƙarfi. Shi kansa nasikh wal mansukh din nau'i ne na tarjih. Wato inda ba za ka iya hada biyayya gare su su biyu ba a lokaci ɗaya a fuska ɗaya, to sai ka kaddamar da ta mahaifiya kafin ta mahaifi. Kuma ka ɗauki wannan magana ta Imam Malik ya zamanto shine dustur ɗinka, shine ka'idarka. Ati abak wala ta'si ummak, ka bi mahaifi, ati ummak wala ta'si abak, haka ya ce, ati ummak wala ta'si abak, kai biyayya ga mahaifiyarka kar ka saba ma uwarka, ai kai biyayya ga mahaifiyarka kar ka saba ma mahaifinka. Yanda duk za ka yi wannan kuma ya rage wannan ijtihadi ne wanda za ka yi hasabin yanda wajen yake. Ba wai ana nufin kuma wajen ba su abu ka fifita su ba.
Wannan wajen bayarwa ka biya mu kowa bukatarsa. Wani lokaci ai buƙatar mahaifi ta fitin da daga baya tasa din za a je a sake karɓa, shi yana ba da kuɗin cefane, ita ko ba lallai a tambaye ta kuɗin cefane ba. Wajen dai kyautatawa da isa matuƙa wajen nagarta, to ana ƙaddamar da mahaifiya akan mahaifi. To amma wannan an ƙayyade shi da ɗa namiji ne. Ita mace, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana cewa ita a cikin mutane wanda ya fita haƙƙi ba mahaifiya ba ce. Hadisin Aisha radiyallahu anha wanda yake cikin sunanin Nasa'i da Musnad Imam Ahmad, kuma Imam al-Hakim ya inganta shi. Ibn Hajar yayi shiru yayin da ya riwayar hadisin, ya ce an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ayyun nasi a'zamu haqqan 'ala al-mar'a, wanne ne daga cikin mutane yafi girman haƙƙi akan mace? Sai ya ce zawjuha, mijinta. Sannan aka ce wa 'ala rajul, a wajen namiji kuma fa, ya ce ummuhu, mahaifiyarsa. Saboda haka wannan ya sanya mana ka'ida ga namiji wanda ya fi kowa haƙƙi a kanka bayan haƙƙin Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallam shine mahaifiya. Ga mace wanda ya fi kowa haƙƙi a kanta bayan haƙƙin Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallam shine mijinta, miji. Saboda haka haƙƙin miji har ya fi haƙƙin uwa ga mace. Na'am? Shi miji, a miji shi ya haɗa, shi dai mahaifiyarsa ce, ita ce mai girman ita ta fi kowa haƙƙi. Ita kuma mace sai ta gama da miji, haƙƙin miji shine a gaba, sannan haƙƙin uwa, sannan haƙƙin uba. Wannan taksisi ne na wannan hadisin na cewa wa za ta bi. Kuma musamman in muka lura, shi hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce ummuka thumma ummuka thumma ummuka thumma abuk, wannan hadisin namiji ne ya zo ya tambaye shi. Saboda haka ba ka'ida ce ya faɗa ba, amsa ce ga tambaya wanda namiji ya masa. Saboda haka babu cin karo tsakaninsa da hadisin Aisha radiyallahu anha. Bal ya fassara hadisin Aisha ne kan cewa wannan hukunci ya keɓanta ga namiji ne, amma ga mace haƙƙin mahaifi, haƙƙin miji shine a ala, shine a gaba. Saboda haka mata wato shi yasa suke shan wahala, kuma shi yasa suke fuskantar wato fitina mai girma. Annabi wanda annabi har annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce su yawaita sadaka, saboda suna zaune tare da namiji aboki, suna zaune tare da mijinsu, suna cuɗanya tare. Wannan matsayin ba sa ganin sa da shi da jin nauyin ba kamar mahaifa ba. Saboda haka fitinar take da yawa a kansu. Ga girman haƙƙi a kansa, to kuma ga cakuɗuwa da nau'i na raini da zai iya shiga. Saboda haka sai da tsoron Allah da kuma a sanya ma zuciya linzami da ilimi shine mace za ta kiyaye wannan haƙƙin ta tsira a wajen Allah. Shi yasa ɗaya daga cikin sababin da yake sanya mata suna yawan shiga wuta shine kufranul ashir, butulce ma miji. Saboda butulce ma miji mai sauƙi ne ga mace, saboda raini da yawan cakuduwa din, har sai ta manta da cewa shine yafi girman haƙƙi a kansa. Saboda haka sai a lura. To sannan wannan hadisin kuma ga ya sanya mana wato iyaka kan cewa inda ba za a bi, inda ba za a biyayya ga iyaye ba shine idan suka zo da abin da ya ƙunshi saba ma Allah, to a nan wajen ba za a yi biyayya a gare su ba. To kuma wannan shine umarni na farko wanda ya ambata masa, wanda Luqmanul Hakim ya ambata masa. Kun ga yayi daidai da abin da yake cikin wato suratul Isra na ka'idodi da addinin musulunci ya zo da shi, wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidaini ihsana. To wajen cewar wa sahibhuma fi dunya ma'rufa, kai zamantakewa da su, kai mu'ashara da su, kai mu'amala da su da abin da yake kyakkyawa wato a cikin rayuwar duniya. Wannan haƙƙi ne na iyaye ko ba musulmi ba ne, ko ba musulmi ba ne, zaka ɗauki nauyinsu, zaka ciyar da su, zaka kula da su.
Asma'u binta Abi Bakr Siddiq ta zo ta ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inna ummi qadimat alayya wa hiya raghiba afa asiluha? Yace sili ummaki. Yace mahaifiyata ta zo, wato a lokacin sulhun tsakanin bayan an yi sulhun Hudaybiya, ta zo daga Makka, wa hiya mushrikatun raghiba, alhali ita mushrika ce amma kuma tana da buƙata, tana buƙatar in taimaka mata. Sai ta ce na sadar da taimako zuwa gare ta. Sai ce sili ummaki, ki sadar da zumuncin mahaifiyarki, wato ki sadar da ita da abin da take buƙata. Daga nan ne malamai suka bayyana wannan ka'idar cewa haƙƙin iyaye na wato wasahibhuma fi duniya ma'rufa, kamar yadda za a fahimta a cikin wannan ayar, ai kaga su ne suka saka kai shirka, su ne suke neman kai shirka domin su mushrikai ne. Amma duk da haka sai Allah ya ce a kyautata zamantake, a zauna tare da su bil ma'ruf, da abin da yake sananne, wato abu wanda yake nagartacce a cikin shari'a, tare da cewa su mushrikai ne. Saboda haka wannan shirkar da suke yi da kafirci bai hana a kyautata musu ba. Ba za ka ce tun da ku mushrikai ne ba ni ba ku har abada. Eh, ba kai ba su a wajen da'a, ba kai ba su a wajen bin addini. So shi yasa sai Allah ya ƙarfafa wannan ya ce wattabi' sabila man anaba ilai, ka bi hanyar wato addinin wanda ya dawo ya koma zuwa gare ni, shine wanda ya tsaya akan tafarkin tauhidi, shi zaka bi wajen biyayya, wanda in ka bi shi zai yana komawa ya zuwa ga Allah, shi zaka bi. To sannan Allah madaukakin sarki ya hatama ayar da cewa gare shi makoma take. A wajen makoma zuwa ga Allah akwai hadisin Mu'adh da ina ga Ibn Kathir ne ya kawo shi, yake cewa Mu'adh ya tashi a Yaman yayi huɗuba, ya ce ni jakadan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne zuwa gare ku, kan cewa ku ji tsoron Allah kuma ku sani makoma zuwa ga Allah ce, zuwa ga aljanna ko zuwa ga wuta. Iqama, wato iqamatan la dha'na fiha wa hayatan la mauta fiha, zama wanda babu tashi, babu zanda za a ce za a yi bulaguro a cikin aljanna ko a cikin wuta, za a tafi wata duniya. Iqamatan la dha'na fiha wa hayatan la mauta fiha, rayuwa babu mutuwa. Wannan wa'azi ne. To shine ma'anar wannan ayar. Sannan gare ni za ku koma, tunda ku ga Allah za ku koma, to dole ne ya zamanto shirin mutum ya zai sadu da Allah. To sannan Allah ta'ala ya ce,
يا بني إنها إن تك مثقال حبة من خردل فتكن في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يأت بها الله إن الله لطيف خبير. يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانه عن المنكر واصبر على ما أصابك إن ذلك من عزم الأمور. ولا تصعر خدك للناس ولا تمش في الأرض مرحا إن الله لا يحب كل مختال فخور. واقصد في مشيك واغضض من صوتك إن أنكر الأصوات لصوت الحمير.
Na'am. Allah ya ce yana hikayar abin da Luqmanu ya ce ma ɗansa. Ya ce Luqmanu ya ce ya bunayya, ya kai wannan ɗana, ya bunayya ko kuma ya a ƙira'ar Hafs, ko kuma ya bunayyi a ƙira'ar sauran jumhurin qurra. Ya kai ɗan ɗana, innaha, ka sani sha'anin, wato in taku mithqala habbatin, idan wato abu ya idan kyakkyawa ko mummuna in ta kasance mithqala habba, nauyin wato ƙwaya Min khardalin, ta komayya ce, in ta kasance mai nauyin ƙwaya ta komayya, ita ce mafi ƙasƙancin ƙwaya wadda take aka santa a wajen Larabawa, mafi ƙasƙancin abu wanda yake ana iya ganinsa ko ana iya auna shi mai nauyi, mafi ƙarancin, mafi ƙasƙancinsa ita ce ƙwayar komayya. To in ma wannan ce, fatakun fi sakhra, ta kasance wato a cikin babban dutse, wato mafi mu, wato wuri wanda ya fi komai, wanda ya fi komai wato ɓuya, shine cikin dutse, a cikin wani katon dutse. Yaushe za ka haƙa ka ce za ka ciro ta? ‘Yar ƙanƙanuwar ƙwaya a can cikin dutse. Au fi samawati, ko tana sammai, au fil ardi, ko a cikin ƙasa, wato ko da a maɗaukakin makani ne, ko kuma a mafi nisan wato ƙuryar rami a cikin ƙasa, wannan ƙwaya in ta kasance a nan, ya ati biha Allah, Allah zai zo da ita, wato Allah zai halarto ta yi hisabi a kanta. Inna Allah latifun khabir, Allah wato mai rintsin sani, mai sani ne ga mafi rintsin abubuwa, khabir kuma mai cikakken sani ne daga dukkan komai, a dukkan komai. Wannan ayar wato ta tsoratarwa ce akan wato girman sanin Allah da kuma dukkan sanin Allah, da cewa ba abin da yake ɓuya a gare shi, domin muraƙaba da shi. Abin da zai sanya ka ka san sifar Allah ta saninsa, abin da fa'idar saninka ga sifar Allah ta sani shine ka zamanto wato mai muraƙabar Allah, kasancewa babu abin da zai ɓuya a gare shi. Shine yake cewa fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. In baka kasance kana ganin sa ba, to shi yana ganin ka. Ma'ana ka sani, kar ka manta, ka kiyaye cewa shi yana ganin ka. Kuma wannan nuni ne ga cewa komai kankantar ƙwaya ta kyakkyawan aiki ko ta mummunan aiki, ko a ina take, Allah zai zo da ita. Ba abin da yake ɓuya a gare shi, saboda shi al-latif ne. Al-latif shine wanda saninsa ya kewaye daga abin da yake yafi komai rintsi da siranta da ɓuya. Abin da yafi komai ɓuya Allah ya san shi. Abin da yafi komai ɓuya Allah ya san shi. Zancen zuci da kake, wanda kai kanka ma kake inkarin, a'a ai baka yi tunanin ba, ya ɗarsu a zuciyarka, kana denial, kana cewa a'a ai baka yi ba, kana ruɗar kanka. Ka tuba, amma a zuciyarka ta ɗan zanta maka kan cewa za ka koma. To Allah ya san wannan, domin shi ne al-latif. Sannan kuma al-khabir, mai cikakken sani da komai da komai, ba abin sani wanda yake zai bada labarin komai, wato a ganin ana yi ne a wato a ganin wato a ƙarƙashin dubansa da jinsa da cikakken saninsa. To wannan sanin Allah kenan da sifofinsa, sani wanda zai sanya ka ka kiyaye shi, ka ji tsoronsa. Wannan shine fa'idar tauhidi. Wato ka san Allah, ba a ce za a ƙidaya maka ga sifofin Allah kaza, sifar Allah kaza, a sifar Allah kaza. Wannan ba shine zai baka sanin Allah ba. Uslubin Alƙur'ani na bada sanin Allah shine ya sanya sifofin Allah su zo a gare ka, ka koye su ta hanyar da zaka tasirantu da wannan ilimin. Kamar yadda Allah ta'ala yake cewa wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu wa ya'lamu ma fil barri wal bahr wa ma tasqutu min waraqatin fi illa ya'lamuha wala habatin fi dhulumatil ard wala rutbin wala yabisin illa fi kitabin mubin. To irin waɗannan ayoyi su ne wanda za su sa ka san ilimin Allah, ilimin da zai zaburar da kai akan aiki, ilimin da zai sanya ka zuciyarka ta zamanto kullum tana cikin razani akan Allah, akan sha'anin Allah. To wannan kamar yadda Allah ta'ala yake cewa faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Ya'ti biha Allah, zai zo da ita, Allah zai zo da ita, ma'ana zai zo da ita kowa da kowa ya gani, sai dai abinda Allah ya nufin ya sitirce, abinda Allah ya nufin ya yi maka sutura, ya kira ka ya shaida da kai, ba wai dan bai sani ba, amma karama ce Allah yake ma waɗansu bayinsa cewa ba zai masa terere ba cewa ya aikata kaza, Sai dai Allah ya kusantar da shi ya ce rana kaza, lokaci kaza, ka aikata kaza. Haka ne, mutum bawa ya ce haka ne ya Allah. Ya ce to ne maka sutura a duniya ba wanda ya sani, to yau kuma zan gafarta maka ita. Allah kai mana wannan baiwa. To kuma kamar yadda Allah ta'ala ya ce wa nada'ul mawazin al-qist li yawm al-qiyamah fala tuzlamu nafsun shay'a wa in kana mithqala habatin min khardalin ataina biha wa kafa bina hasibi. Za mu sanya wato ma'aunai na adalci a wannan rana, in ji Allah, ga ranar alkiyama. Wa in kana mithqala habbatin min khardalin, ko da kuwa aikin kwatankwacin ƙwayar komayya, ƙwaya ce ta komayya, za mu zo da ita, kuma mun isa a masu yin hisabi. Duk kuma wannan Allah ta'ala zai yi a rabin wuni ne, amma wuni irin da na tashin alkiyama, wuni irin na tashin alkiyama, fi yawmin kana miqdaruhu 50 alf sana. Allah ka amintar da mu da razanin wannan rana. To sannan bayan Allah ta'ala ya ambaci wannan wasiya ta Luqman wadda ta ƙunshi wato bayyana sifar Allah da za ta wajabta muraqaba da shi, sai kuma ya Allah ya ce, Luqman ya ce, ya bunayya aqimis sala, ya kai dan dana aqimis sala, ka tsayar da sallah, wato dan ka kammala ma kanka ka samu kamalar kai, to shine ka tsayar da sallah. Ita ce a'azamul a'mal, aikin da yafi komai, kuma ita ce imaduddin, ita ce wato ginshiƙen addini, wanda duk ya tsayar da ita ya tsayar da addini, wanda bai tsayar da ita ba ya tozarta addini, wanda duk ya tozarta sallah to fa huwa lima siwaha adya, sai ya fi tozarta dukkan sauran abubuwa. Yayi wasiya da wannan. To kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya mana, ya ce muru auladakum bis salati li sab'i wadribuhum alaiha li ashr. Ku umarci 'ya'yanku, ku hore su da yin sallah in sun kai shekara 7, kuma ku doke su akan rashin yin sallah in sun kai shekara 10. Sun kai shekara 7 sai sun cika 7 din sun shiga ta 8, ko ku sun cika 6 sun shiga ta 7. Al'aula sun cika 6 sun shiga ta 7. In kuma za a bi zahirin lafzin ya fi ƙarfafa wannan, wato libulughi sab'in, ga kai su ga shekara 7. Amma shekara 7 ana cewa mutum ya kai shekara 7 in ya shige ta 7 din, shine ya cika 6. Abinda duk zai biyo bayan 6 ta 7 ce yake shiga. To daga lokacin ne ake umartar yara. Yawanci mu sai mu ce sai yaro ya kai shekara 7 lokacin da ya fara famfara, sannan za a soma cewa ya yi sallah. To zahiri mafi rinjaye yayin da ya cika 6 zai shiga ta 7 lokacin za a ce ya fara sallah. To kun ga Luqmanu shi ma haka yake. Kuma a cikin wannan umarni, kamar yadda Shehu Abdullahi ya ce, Shehu Abdullahi dan Fodiyo radiyallahu anhu ya ce a cikin wannan akwai abin da yake nuni cewa ita sallah ibadatun qadimatun fi sa'iril umam, ibada ce da dadda a cikin sauran al'ummomi, ibada ce mai daɗaɗɗa. Daga cikin abin da yake nuna daɗaɗɗiyar ibada ce a kissar Annabi Ibrahim, a kissar Sara matar Annabi Ibrahim tare da jabberin sarki da ya kama ta, sai ta tashi ta yi alwala ta yi sallah raka'a biyu, da aka kai shigar da ita wajenta kafin ya zo, da ya miƙa hannunsa zai taɓa ta, sai hannunsa ya shanye ya makale kamar sufurin, sai ya koma ya sake yi, ya kasa samun iko a kanta, sai ya ce wannan shaidaniya kuka kawo mu, a tafi da ita, sai ya ba ta kyautar hajara. Da kun ga ya nuna cewa sallah da daddiyar ibada ce. To amma ka duba ka gani yanzu a cikin duk waɗanda suke an ba su littafi, wace al'umma ce take sallah in ba al'ummar musulmi ba? Musulmi ne kawai suke. Allahumma illa na ga 'yan Orthodox a Ethiopia a masallacinsu suna sallah da za a ga kamar ta musulmi ce, har da ruku'u, amma su wani irin ruku'u ne akan dandamali suke, sai ai da baya da baya sai ai ruku'u. Sakinar da ke cikin sallah, kai in kaga ana sallah musamman ka duba yadda harami ake yanzu, yadda harami yake cika ɗin nan, aka tsaya ana sallan nan, kai ka san akwai sha'ani a cikin wannan al'amari. Ba za ka taɓa ganin irin wannan haiba, irin wannan kwarjini na ibada da nutsuwa wadda kai ka san cewa nutsuwa ake, kai ka ce mala'iku ne suke saukowa a lokacin, irin sallan musulmi ba. To babu al'umma da take wannan. To kaga wannan ishara ne akan cewa shi kansa Luqman yana kan wannan ibada wadda take da daddar ibada ce, babu kuma wanda Allah bai tsare ta ga wata al'umma ba sai ga wannan al'umma ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yace wa'mur bil ma'ruf, kai umarni da kyakkyawa. Al ma'ruf shine dukkan abin da yake sananne ne, karbabbe.
Wato hankali baya inkarinsa, fitra salima ba ta inkarinta, shari'a ma ba ta inkarinsa, shine al-ma'ruf. Wanha anil munkar, ka hana munkar, kuma ka hana aikata munkari, abin da aka kishi, shari'a ta kishi, hankalin dan adam ma ya kishi, to ka hana shi. Wasbir ala ma asabak, kuma kai haƙuri akan abin da ya same ka. Wannan kai umarni da kyakkyawa, kai hani ga mummuna, ga barin mummuna, dan ya zamanto ka kammala waninka. Idan ka kammala kanka da yin sallah, to kuma kar ka tsaya akan cewa ai kai shikenan ka sha, ka ƙyale. Kana ganin mutane suna wannan, ka ce a to ai kowa da addininsa, kowa ya abin da ya ga dama. A'a, Allah ya ɗora maka nauyin kan cewa wanda ka ga ba daidai ba ka dawo da shi kan daidai. Wasa sake da barin wannan shine ya kawo mana abin da ya kawo mana a cikin al'ummarmu. Sai ka ga samari suna kango, suna barna a cikin unguwa, suna shaye-shaye, suna faɗa ma gidajen mutane, suna faɗa ma 'yan matan mutane, suna fyaɗe, suna abubuwa miyagu, amma kowa sai ya ce to ya za a yi, ba za a ɗauki wani mataki ba domin a hana su. To an bar amru bil ma'ruf, an bar nahyu anil munkar kenan. To kuma a cikin faɗin Allah da ya ce annabi shi Luqmanu ya ce wasbir ala ma asabak, kai haƙuri akan abin da zai same ka, akwai ishara akan cewar wato idan dai kai umarni da kyakkyawa, kai hani da mummuna, dole sai ka yi haƙuri, domin sanadiyar wannan akwai abin da zai iya samun ka na al'adha, cutarwa, ko wato da gabo, ko a jikinka, ko a dukiyarka, ko a mutuncinka. A yi maka da duka, ko a yi maka da zagi, ko a yi maka da ƙwace kuɗinka, ko a yi maka da aibatawa, ko a yi maka ma ko da harara ne, ita kanta wannan cutarwa ce. To sai an cutar da kai. To don haka sai ka tanadi haƙuri. In za ka yi wa'azi sai ka tanadi haƙuri. To waɗansu sun ce wannan wasbir alama asaba yana da alaƙa da amru bil ma'ruf ne da nahyu anil munkar. Wa zahir yana da alaƙa hatta da sallah, domin ita kanta sallah sai ka yi haƙuri akan abin da yake samun ka sanadiyar sallah. Dan in kana sallah akwai abubuwa da za su same ka na tsangwama mai tsanani. Wa innaha lakabiratun illa alal khashi'in. Sallah wato mai girma ce sai ga masu tsoron Allah. Ka dawwama akan sallah sai ka yi haƙuri akan abin da zai same ka na rashin na takura ma kanka, kafin tukuna har ta zamanto ita ce hanyar hutunka. Don wanda duk ya samu kamala kamar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, shi sallah hutu ce a gare shi. Yakan ce arihna bis salati ya Bilal, ka sanya mu mu huta da sallah ya Bilal. To ban san yadda fassara za a ɗauke ta ba. In aka ɗauki wannan aka ce ka sanya mu mu huta da sallah, waɗansu sai su ɗauka wato ka hutar da mu daga yin sallah. Amma abin da yake nufi, wato in Hausar ta yi daidai, ka sanya mu mu samu hutunmu a cikin yin sallah, shine arihna bis sala. Wato sallah ita ce take sanya shi hutu. Shi yasa aka ruwaito cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam idan aka yi kiran sallah, kamar yadda ya zo a hadisin Aisha, sai ya zamanto kamar bai san mu ba, ba mu san shi ba, hankalinsa duk zai koma kan sallah. Amma mu ka ana sallah, ana kiran sallah, ana iqama, sai ka ga tukuna bar dai mu ga ai saura minti 2 a tada sallah, ai saura minti 1, ana ta cewa saura minti 1, amma har za ka yi wani abu ba sallar ba. To kaga shi ku Annabi sallallahu alaihi wasallam ga inda aka ce yake. To wannan Allah ta'ala ya ce inna zalika, wannan abubuwa da aka ambata guda huɗu ɗin nan, tsayar da sallah, umarni da kyakkyawa, hani ga barin mummuna, yin haƙuri akan abin da zai same ka sanadiyar bin Allah da yin umarni da kyakkyawa da hani ga mummuna, yana daga cikin manya-manyan al'amura da Allah ya yi azama a kansu. Azmil umur, wato azamatun min azamati rabbina, kamar yadda ake cewa azamatul malik, wato a decree ta sarki, wato yana daga cikin abubuwan da Allah ya yi decree ɗinsu, wato babu sassauci a cikin sha'aninsu. Shine wato azamatul umur, abubuwa da suke na azama an yanke su, babu sassauci a ciki. Domin akasin wato al'azima shine ar-rukhsa, wanda aka yi sassauci a kanta, aka samu sauƙi da sassauci. To waɗannan al'amura ne wanda babu sassauci a cikinsu, babu sassauci a cikin sallah. Domin a kowane hali kake za ka yi sallah. In ba za ka iya a tsaye ba ka yi a zaune, in ba za ka iya a zaune ba ka yi a kwance, in ba za ka iya a kwance ɗin ba ko da ishara ne da idan ka kai, in dai kana da sauran hankalinka. To haka umarni da kyakkyawa da hani ga mummuna. Sayyidina Umar an cake shi, an zuba masa madara ta kwararo daga cikinsa, ya san tafiya zai yi, ana shigowa ana dubiya a gare shi. Wani ɗan saurayi ya shigo, Da rigarsa tana jan ƙasa. Da ya juya sai ce, ya kai ɗan samari, ka ɗaga tufarka ta daina jan ƙasa. Shi ya fi tsoron Allah, shi ya fi taƙawa gare ka, kuma shi ya fi tsafta ga tufarka. A cikin wannan halin sai da ya nahayu anil munkar. Saboda haka kaga shine su suka fahimci cewa wannan wato inna zalika min azmil umur. To sannan Allah ya ce wala tusair haddaka linnas, kada ka karkatar da kuncinka daga mutane, wato kada ka ɗauke fuskarka don girman kai ga mutane. Wato ka zo wucewa ka ga mutane kawai sai ka ɗaga kanka haka, wai kai baka ma gansu ba, baka san ma akwai mutane ba. Asalin as-sa'ar bil fath, as-sa'ar wato wani irin cuta ne da yake samun raƙumi a wuyansa, sai ya zamanto ba zai iya juya wuyan ba, sai ya karkatar da wuyansa haka. To shine ake kamanta halin mutumin da ya zo don girman kai, in yana tafiya kawai ya ɗauke kansa, bai ma ganku ba, kar ma a yi masa sallama, shi bai ma ganku ba, ba kwana, ba mutane ba ne. Wato kada ka yi girman kai. To wannan kuma sai aka shigo cikin al'akhlaq, ɗabi'u. Bayan an yi maganar tauhidi da barin shirka da kula da haƙƙin bayan Allah, aka kuma yi maganar ibada da take ayyukan ibada waɗanda suke daga cikin azamatul umur, to sai kuma aka dawo yanzu ga cikin al'ada, kyawawan ɗabi'u. Domin dukkan ɗabi'u na ɗan adam kyawawa, addinai su suka zo da shi. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce bu'ithtu li utammima makarimal akhlaq, an aiko ni domin in cika kyawawan ɗabi'u. Turawa a yanzu suna magana kan cewa falsafa ita ce ta kawo kyawawan ɗabi'u, ethics da morality abu ne wanda yake wato a majalin falsafa ne. Falsafa ita ce take nuna ɗabi'u kyawawa ne. Amma in ka tsaya ka duba ɗabi'un da addinin musulunci ya zo da su kyawawa ko kaɗan, wato abubuwan da masu malaman falsafa suke cewa kyawawan ɗabi'u ne ba su kama kafarsu ba ko kaɗan. Domin ɗabi'un da musulunci ya zo da su an haɗa su ne da tauhidi, an hana su ne da sanin Allah, ba an haɗa su ba ne da abin da hankali yake ganin kyawawa ne. Saboda shi hankali dukkan abin da yake shari'a ta zo da shi, to hankali ya yi shaida akan kyansa. To amma akwai abubuwa wanda hankali bai hango shi ba, shari'a ta zo da shi. Saboda haka in wanda duk ya taƙaita akan hukuncin hankali to naƙisi ne, taƙaitacce ne. Wanda ko ya tsaya ya sallama ma shari'a to shine zai ɗaukaka shi daga inda ya ɗaukaka shi fiye da abin da hankali ya iya idrakinsa. To wannan ayar ta nuna wato haramta yin hani akan yin girman kai, wato kada ka wulaƙanta mutane. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayin da ya gargaɗi akan girman kai, sai wanda daga cikin sahabbai ya ce, ya Rasulullah, ni ina son wanke kayana, ina son madaurin takalmina ya zamanto kyakkyawa, ina son kamata a cikin mutane ta zamanto kyakkyawa. To wannan girman kai ne? Sai ya ce Allah kyakkyawa ne, yana son kyau. Saboda haka dan kayi shiga irin ta dan birni, ka yi riga da gora, ranan da ne maganar riga da gora, wannan ba komai idan dai zuciyarka babu girman kai. Tunda abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda yake da kwasankwacin ƙwayar komayya ta girman kai a zuciyarsa ba zai shiga aljanna ba. Idan ka tsarkake zuciyarka daga jiji da kai da jin kai wani ne, kai ka isa, to ka aminta dan kawai zahirinka ya zamanto da kyakkyawar kama, in dai wannan bai kai kai zuwa ga wulaƙanta mutane ba, babu komai. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fassara girman kai da cewa da cewa batrul haqq wa ghamtun nas, wato take gaskiya da kuma tozarta mutane da wulaƙanta mutane, ka ɗauki mutane ba koman komai ba ne. Misalin girman kai shine mutum ya ga kan cewa shi ba zai iya zuwa sallah ya sahu a cikin mutane a cikin jam'i ba, saboda haka ba zai iya yin sallah a cikin jam'i ba, shi a gida zai yi. Musa ana samun mutane masu wannan, hatta a tarihin musulunci an samu mutane masu irin wannan. Ba za su zo sallar jam'i ba saboda ba zai yi su sahu ɗaya tare da mutane. Ko kuma ka gani mutane da dama suna wannan kuka gare mu, mu da muka yi karatu a ƙasashen Larabawa, suna cewa wai dama Larabawa haka suke ne, in aka zo daidaita sahu wai dama addini bai ce a haɗa kafa da kafa ba ne ko kafaɗa da kafaɗa. Sun ga su in sun matsar da sahu sai a ture kafarsu, in ma sun ɗora akan dardumar sai a tura kafarsu a naɗe dardumar.
To wannan shine ainihin girman kai. Wannan shine ainihin girman kai, wato batrul haq, wato ka daƙile gaskiya, kai kunnan uwan shegu kamar yadda Hausawa suke faɗa da gaskiya. Wala tusair haddaka linnasi wala tamshi fil ardi maraha. Kada ka tafi a bayan ƙasa kana mai taƙama, kana wato mai jiji da kai, kana mai tafiya irin ta taƙama. Inna Allah la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Allah baya son dukkan mai yin taƙama, mai khuyala, al-fakhur, mai fariya akan mutane. Wataran wato wannan ita ce masifar sarakuna. Umar ibn Abdul Aziz, kamar yadda Ibn Kathir ya kawo kissarsa, Tawus ya ga Umar ibn Abdul Aziz yana tafiya yana takama a cikin tafiyarsa tun kafin ya zamanto khalifa. Sai ya zungure shi a cikinsa, sai Tawus ya zungure shi a kwiɓinsa, ya ce laisa hadha sha'anu man fi batnihi khar. Ya ce wannan ba shine sha'anin wanda a cikinsa akwai bayan gida ba. Wanda ba shi da bayan gida shine zai wannan tafiyar, amma wanda ya san akwai bayan gida a kansa ai bai jinsin zai wannan tafiyar. Faqala lahu kal mu'tadhir ilayhi, sai Umar ibn Abdul Aziz ya ce masa, yana bayar da hanzari gare shi, ya ce ya am, ya ce ya baffana, laqad duriba kullu udwin minni ala hadhihi al-mishya hatta ta'allamtuha. Yace duk wata gaba ta jikina sai da aka yi mata duka har sai da na koyi wannan tafiyar. Koya musu wannan tafiyar ake yi. Yaran mutanen fada su suke koya musu, sai ina ai dan sarki ba tafiyarsa ba kenan. Yace duka aka rinka masa sai da ya koyi wannan tafiyar. To haka Banu Umayya aka ce haka suka kasance suna koya ma 'ya'yansu irin wannan tafiya, saboda wai mulki ba zai yiwu ba sai da wannan, mulki ba zai yiwu ba sai da wannan. To wannan ita ce ainihin bala'i. Gashi Allah ya ce inna Allah la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Dukkan mai yin wannan tafiyar Allah baya son sa. To sannan Allah ta'ala ya ce waghdud min sawt, waqsid fi mashik, kayi wato tsaka-tsaki, kayi wato kayi tafiya a cikin tafiyar ka, kai tawassuti, ka zamanto tsaka-tsaki, ba da sauri ba, ba kuma tafiya wadda take ta laƙaƙi ba, ba sauri irin na dabba ba, ba kuma tafiya wadda take kamar tururuwa ba, kamar ba za ka shiga gida ba, kamar ba za ka yi ba, kana tafiya da kyar, wadda take nuna rauni, wadda take nuna rashin himma, wadda take nuna rashin sanin manufa. Domin wanda yake ba shi da manufa shi za ka ga yana wannan tafiya. Shi ko wanda yake sauri yana ganin wato abu ƙarfinsa shine zai bashi, babu wato a nutsuwa ta kan cewa wannan fa al'amari dukkansa a hannun Allah yake, saboda haka yayi nutsuwa. Shi yasa Allah ya sifanta masu tafiya bayan Allah Ar-Rahman alladhina yamshuna 'alal ardi hauna, masu tafiya a nutse wato da sauƙi da sassauci a bayan ƙasa. Waghdud min sautik, ka rintse wato ka kai ƙasa ƙasa da sautinka, banda kwarmato da iface iface. Wanda yake ihu wannan yana nuna rashin sakina, kuma yana nuna dogaro ga kai, yana ganin ƙarfin maganarsa ita ce za ta sa a bi shi. Alhali ko wanda yake da rinjayen hankali ya san ba ainihin zahirin yadda ya yi ilka'in maganarsa ne zai sa a ji ba, a'a abin da maganarsa ta kunsa na hikima da gaskiya da daidai shi zai sa a karɓa. To babu zancen ya ce zai rinka kwarmato yana hayaniya. Ya faɗa, in an karɓa fa biha wa ni'mat, in ba a karɓa ba ya huta. To kaga ya nuna masa wannan kyakkyawan ladabi. Sannan Allah ya ce masa inna ankaral aswati la sautul hamir. Sautin da yafi komai muni shine sautin jakai, wato jaki shine mai sauti wanda yake fi komai muni. Wannan wato farkonsa furzarwa ne, ƙarshensa kuma shiɗewa, shaƙa, domin baya babu sauti wanda ake ƙi irin sautin jaki. To wa an kamanta wanda yake baya sassauta sautinsa da cewa sautinsa kamar sautin jaki ne, wanda yake nuni akan haramcin wannan. Tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce laysa lana mathalus saw, ba mu da mummunan misali. Alladhi ya'udu fi qai'ihi kal kalbi yaqi'u thumma ya'udu ila qai'ihi. Ba mu da mummunan misali Wanda yake kyauta da zobe ya bayar ya dawo ya ƙwace, kamar kare ne da yake yin amai sannan ya dawo ya lashe wannan aman nasa. Ya mahaifiyar Marwan, mahaifiyarsa, mahaifiyar Marwan. To na zo na'am. To wannan ya nuna ɗaukaka murya da ƙarfi yana daga cikin abin da aka haramta, tunda an kamanta shi da dabbobi. To a cikin dabbobi akwai dabbobi wanda sautinsu abin so ne, waɗansu kuma sautinsu abin ƙi ne, kamar wannan na jaki. Amma na zakara shi kuma abin so ne. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a cikin hadisin Abi Huraira, yana cikin sahihain alhadith, ya ce idza sami'tum siyaha dika fasallullaha min fadli fa innaha ra'at malaka, wa idza sami'tum nahiqal himar fata'awwadhu billahi minash shaitan fa innahu ra'a shaytana. Idan kuka ji carar zakara to ku roki Allah falalansa, domin ya ga mala'ika ne. In ka ji zakara ya yi cara to mala'ika ya gani, ma'ana mala'ika ya gifta ya gan shi. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ku roki Allah falalarsa. Me yasa za ku roki Allah falalarsa? Dan ƙaunar mala'ika ya ce amin, dan daga ya ji an yi addu'a ko a ɓoye kai mala'ika, domin yana jin abin da hatta kake faɗa a zuciyarka Allah ya sallada shi yana ji, zai yi ta amini, zai ce amin. To wannan shine albarkar zama wajen da salihai suke, wajen da mutanen kirki suke, majalisai na ilimi, saboda in wurin ne mala'iku suke zuwa. Kamar yanda in ka ajiye zakara a gidanka don ya rinka wannan carar, ka rinka wannan addu'a, maimakon ka ajiye kare, ka ajiye jaki wanda shi sai in ya ga shaidan tukuna sannan zai yi kuka. Idan ya ce kuma idan kuka ji kukan jaki to ku nemi tsarin Allah domin daga shaidan, domin ya ga shaidani ne. In dai ka ji shi to shaidan ne ya gifta. Neman tsarin Allah wato daga sharrin da zai biyo baya saboda kusan bayyana shaidan a nan wajen. Saboda shaidan Allah ta'ala ce inna shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa, maƙiyi ne a gare ku shaidan, ku riƙe shi maƙiyi. Baka san ma ya halarto ba, yayi maka sharri, ballantana ka san ya halarto. In ka san ya halarto to ka nemi tsarin Allah, kar ka ce zaka dogara ga kanka. Shi shaidan innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawna, yana ganin ku ta inda ba ku ganin sa. Saboda haka babu zancen ka ce kai kayi damarar yaki gare shi, ba kamar Abu Huraira ba ne da ya gan shi ya kokawa da shi ya kayar da shi. Kai baka da wannan, ballantana ka ce kai kayi shirin kokawa da shi, ka je kayi training irin naku, ka ce za ka yi da wannan training din za ka yi maganin sa. Maganin shaidan kokawa da shi, maganin sa at-ta'awudh billahi minash shaitan. Ka nemi tsarin Allah daga shaidan. Wa qur rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun. Haka Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka ce ya Ubangiji na ina neman tsarin ka daga waswasin shaidan, wa a'udhu bika rabbi an yahdurun, kuma ina neman tsarin ka daga su halarce ni. To waɗannan su ne abubuwan da aka ambata na wasiyoyin da Luqmanu yayi na hikima ga ɗansa. Sauran malamai sun bibiyi abubuwan da suka zo na wasaya ɗin Luqman. Daga ciki kamar Al'alusi a cikin tafsirinsa ya kawo su a Ruhul Ma'ani, ya kawo su har sun kai 28. Shi kuma Imam Ibn Ashur ya ƙara a kansu. Daga cikin wanda ya kawo akwai abin da Malik ya ambata, lokaci ya tafi. To in Allah ya kai mu inda sauran dama insha Allah ma yi ishara ga waɗansu su wanda duk yawanci sun zo ne daga abin da sauran malaman tafsiri suka kawo, musamman kuma abin da Maliku rahmatullahi alaihi ya ambata a cikin Al-Muwatta da kuma a cikin Al-Mustakhraja tasa. Za mu gani daga cikin fa'idodi kafin mu fara karatun gobe insha Allah. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم إنا نسألك فواتح الخير وخواتمه وجوامعه وأوله وآخره وظاهره وباطنه، ونسألك الدرجات العلى من الجنة. Allah muna roƙonka marasa lafiyar mu Allah ka ba su lafiya. Akwai mahaifiyar ɗan uwanmu Marwan da koyaushe muke tare da shi a wannan majalisi, ba ta da lafiya, jikinta ya tsananta. Muna roƙonka Allah ka yaye mata, Allah ka kawo mata sauƙi daga gare ka. Allah dukkan waɗanda suka yi mana wasiya mai musu addu'a ga marasa lafiyar su, Allah ka ba su lafiya. Mu ma Allah ka inganta mana lafiyar mu, Allah ka ba mu lafiya a jikunan mu, Allah ka ba mu lafiya a ganin mu, Allah ka ba mu lafiya a jin mu, Allah ka ba mu lafiya a tunanin mu, Allah ka inganta mana lafiyar mu. Allah muna roƙonka ka yafe mana kurakuranmu, Allah ka yi mana muwafaka a cikin wannan wata da samun yanci daga azabarka. Allah ka sanya mu cikin yantattuka a wannan wata mai albarka. Allah abin da ya saura na kwanakin wannan wata Allah ka sa mana ƙarin albarka a ciki. Rahmatika ya arhamar rahimin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.